Baba Suda, Sarkin Labari.
Gari ya warware, an buɗe kasuwanni, amma kuma har yanzu farashin da wasu daga cikin 'yan kasuwar suka zambaɗa wa mutane babu gaira babu dalili ba su rage su ba.
Akwai tsada ba kamar dai yadda mutum ya saba siya.
To a hakan ma wasu kayayyakin buƙatun na yau da kullum sun yanke a ƙananan shaguna na unguwanni.
Gaskiya kamar fulawa haka, irin su siga, su taliya, duk dai ba a samu.
A hannu guda kuma wani yaro ne shiru-shiru baya kula kowa, amma sai dai kullum sai ya tafi gefen makabarta shi kaɗai ya je ya zauna ya yi wasa.
Ne yake yawan zama ma daman gaba ɗaya, ya kai shekara 1 zuwa 2 na zuwa gurin. Kaɗai yake zuwa, shi kaɗai yake dawowa.
To wataran dai ya tafi wasan ana ganin sa yana yi, amma kuma kan a waiwaya a waigo an neme shi an rasa.
Aka neme shi aka rasa. Bakin gefen makabarta.
To wai shin yanzu yaya kenan, kuma ya akai akai hakan? A wata unguwa a nan Kano kuma an lura da wani gida mai kamar ba kowa a cikinsa, ashe sai cikin dare ake kai kawo ai ta yin sakarabtu da baƙin haure a cikinsa.
Ya sunanki?
Umaira.
Umairawa.
Muhammad.
Daga wani gari?
Jigawa.
Shekarunki nawa?
21.
To wasu masu faɗar gaskiya a unguwa ba ‘'yan tsirku ba sun kai rahoton abun gurin dagaci, shi kuma ya ɗaukaka zuwa gaba, an kuma je an yi ba ta kashi.
Kowa ya kama gidan da kowa ya mai gidan da kowa ya suke cikin gidan, insha Allah za mu ɗauki mataki a kai.
A fannin tabɗijan kuma, ko mai sauraro ya san me ake kira baro?
Baro, Allah ban san me baro ba.
Za kuma mu ji fassarar wasu daga cikin irin gwarancin wannan yaro.
Abu ne lalata.
Ku dai kawai, ku zo mu je cikin shirin na wannan rana tare da ku gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis. Amma gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin ya tanado domin ku, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu ya buƙaci dagatan da ke faɗin jihar nan da su mayar da hankali wajen kula da al'amuran al'ummarsu tare da faɗakar da matasa illar shan miyagun ƙwayoyi. Sarkin ya bayyana haka ne a lokacin da aka naɗa Malam Tasiu Idris a matsayin sabon dagacin garin Kaci Shirwa da ke ƙaramar hukumar Minjibir yau a fadarsa. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Musulunci a ƙasar nan MURIC ta buƙaci a gudanar da addu'o'i a masallatai da majami'u kan abubuwan da ta kira da munanan alamu a ƙasar nan. Babban daraktan ƙungiyar Farfesa Isaac Akintola ne ya gabatar da buƙatar a wata sanarwa da ya fitar yau Alhamis. Hukumar tsaro ta farin kaya DSS ta musanta kai samame ofishin ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC da ke Abuja a daren jiya Laraba. Da safiyar Alhamis ɗin ne shugaban sashen yaɗa labarai da hulɗa da jama'a na NLC Benson Upah ya ce jami'an sun kutsa a ofishin a daren jiya Laraba da misalin ƙarfe 8:30, inda suka tafi da wasu muhimman takardu bayan da take zargin an yi amfani da wasu takardu yayin zanga-zangar tsadar rayuwar. Abdulkadir Muhammad Tukuntawa daga sashen labarai.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda aka fara samun wasu lauyoyi suna zuwa su ba da kariya tare da neman belin waɗanda ake zargi da satar kayan al'umma a lokacin zanga-zangar lumana a nan Kano, tare da jakada Yakubu Ibrahim Dogarai.
Sakon farko ya fito daga Inuwa Alasan Sula ɗan Hassan, wanda ya ce Baba Suda ikon Allah, wai na kwance ya faɗi, Allah ya kawo jihar Kano zaman lafiya. Kabiru Baba ya ce subhanallah, gaskiya duniya ta zo ƙarshe. Jidda Usman Ibrahim ta ce Allah ya kawo mana sassauci da sauƙi a cikin halayenmu. Abdullahi Isa Garku ya ce to fa lamarin ƙasar nan dai kawai sai dai addu'a. Aisha Habib ta ce Allah ya tabbatar da gaskiya. Shaibu Ango ya ce Allah ya mana maganin abin da yake damun ma ƙasa.
Alimit Chelsea Dan Malik ya ce kamata ya duka wanda aka samu a mai hukuncin da ya dace da shi. Mu karkare da saƙon Ibrahim Abdulkadir wanda ya ce Suda, duk abin da ya faru ai a Najeriya babu mamaki.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli wani batu ne mai kama da abun ban mamaki, ana zaton wuta a makera amma kuma sai aka jiyo ta ga ta can a masaƙa. Domin dai kukan da ake da shugabanni kan rashin adalci ko kuma mulkin zalunci, har ma aka ce tunda an yi an yi sun ƙiji, to a yi musu zanga-zanga amma ta lumana. Amma kuma sai gashi abin kaico. Su ma wasu mabiyan da har da su ake faɗar laifin na shugabanni, ashe hakan take. Kai ka ji abin takaici. Sun siyo kaya sun rufe su an tafi zanga-zanga, yanzu an gama an dawo sun buɗe kasuwanni sun zabga wa malan talaka kuɗi babu gaira babu dalili. Domin idan muka yi matashiyar labarin da waiwaye kaɗan, za mu tuno yadda shi kansa mai magana da yawun ƙungiyar 'yan kasuwa ta Singa, Kwamaret Bashir Ahmad Madara, tun aran da aka buɗe kasuwar ta farko ya ce ƙarin ma na rashin imani ne da tausayi.
Ƙarin ma na rashin tausayi, na rashin imani, wanda shugabancin nan namu bisa jagorancin Alhaji Musa na banki zai bincika duk mutumin da muka kama da ƙarin kuɗi, musamman ga talakawa na kayan masarufi. Shugabanci ba zai bari ba, kuma za mu ga matakin da za mu ɗauka.
To a yanzu kuma da gari ya warware aka buɗe kasuwannin sosai fin yadda aka yi a bayan. Sai Suda ya tashi jakada su kutum da guda Aisha Ibrahim Abdul ta je gurin ahalin abun masu shaguna waɗanda suke siyowa daga Singar, don jin ko yanzu sun sauke farashin ko kuwa dai hakan take har yanzu bata sake zanin ba. Amma sai ta tarar duk wasu masu shagunan basa nan a rurrufe, kayan sun ƙare sun tafi kasuwa wajen siye. Kuma duk da hakan ta matsa ta samu guda ɗaya, wanda shi ya je kasuwar ya dawo a lokacin ta tambaye shi.
Wai a wannan lokacin da aka ɗan buɗe garin, ka je siyowa ne ka haƙura ka dawo ko yaya?
Gaskiya na je siyowa din saboda na ga yayi wutan sun ƙara mai kuɗi, sai ban siyo ba. Amma sukari ne kawai na siyo na dawo da shi, ban siyo fulawa ba. In kamar lokacin nan gaskiya ana yawan neman kamar fulawa haka da sukari, sai ka zo ka gaba a da shi a shaguna da dama. Ni kamar ni kantina da yake cikin loko ne, a lokacin da kan siyo sukari na dan kwanan mun biyu bai ƙare ba, amma cikin kankanin lokaci sukari na ya ƙare. Sai kuma fulawa daman gaskiya ba ni da fulawa a shagona, ana yawan neman fulawan amma babu. Amma kuma da muka koma kasuwa muka je siyowa, sai muka ji ya ƙara kuɗi. Kin ga kamar sukari shi ma ya ƙara kuɗi da muka koma siyo wani. To amma ya zamu tunda mun saba muna kasuwancin haka muka siyo shi muka zo muna sayar da shi din.
To su ma dai masu siyan hakan nan suke siya da tsadar babu yadda suka iya, tunda dai ya zama dole suna siya suna jin haushi. Su kuma wasu suna can waje ɗaya suna kwashe ɗan abin da malam talakan yayo ƙodago ya samo da ƙyar zai ci abinci. Kuma ana yin magana har da su a faɗin gaskiya ana mulkin zalunci, shugabanni ba adalci. To ai su ma an yi zargin hakan take, su suna ta dariya shi kuma malam talaka yana siya yana ‘yar murya. Allah sarki.
Akwai tsada dai, ba kamar dai yadda mutum ya saba siya.
Gaskiya ta ƙara, taliya muna siyan ta 700, yanzu kuma 900 ce.
To a hakan ma wasu kayayyakin buƙatun na yau da kullum sun yanke a ƙananan shaguna na unguwanni.
Gaskiya kamar fulawa haka, irin su siga, su taliya duk dai ba a samu.
To ya kike yi idan kika je?
Wallahi ina jin takaici saboda babu abin da zaka ci dai haka dai, sai dai su ɗin dai su ne dole.
Gaskiya da ana shan wuya kafin a samu.
Akalla kana zuwa shago kamar nawa?
Gaskiya ana zuwa shago kamar wajen 10 haka ko 12 ma.
In na je dai ina samu gaskiya, ina siya. Irin su taliya haka, amma su shinkafa dai gaskiya ba kowane kasafai ɗin shaguna suka cika saidawa ba, sai su ce babu, amma irin su dai taliya da su makaroni da sauransu wannan ana samun su. Siga ne dai daga baya kuma ake ta cewa babu, in na ɗan je siya sai a ce babu ya ƙare.
To domin warware zare da Wannan zancen a wannan karan mun tafi gurin mai kankat mai ɗungurungun gaba ɗaya, shugaban kasuwar ta Singa, Alhaji Ibrahim Musa na banki, muka kira wayarsa.
To abin da ya faru lokacin da aka zo ana ta magana ƙarin farashi ko ba ƙarin farashi ba, an samu bambanci gaskiya ne. Amma mutane su gane su yi haƙuri, yanzu kasuwa ta zama normal. Tun da manyan diloli sun dawo, kaga dole farashi ya koma yadda yake. Abin da suke sai da fulanan 63,000, 64,000 haka ake sayarwa. Kaga farashin dealers kenan. Duk mai son kayan nan misali ya shigo kasuwa ya yawo wajen diloli ya bi ya sai kayansa a wurin dila. Idan mutane sun zaga hannun dila sun ji farashin ya ƙaru, so kaga suna da iko su korafi. Amma dai idan misali yanzu kaman wanda ya sayo buhu 50 ko buhu 100 ya zo ya sa farashin sa yana sayarwa a kasuwa.
Abinda wasu suke cewa ƙarin da suka yi ya wuce kima, tarar sai ka tarar ta kai 10,000 a buhun fulawa guda.
Ai su ma din yanzu in sun zo sun zaga za su ji ba haka ba ne. Kamar yadda muke magana da kai a yanzu nan, in ka shigo kasuwan nan zaka ji farashin nan ya kusa zama normal da inda ake yi shine.
Bai ƙarasa kaiwa ba kenan.
Ya kusa da gaskiya tun daga shi misali ai majority ake amfani da shi. Majority nan idan aka ce misali masu sauƙin sun fi yawa, kaga shi kenan. Idan ya zama kalubalen ya zama cewa har sai an bi rumfa by rumfa dilolin nan an zauna da su. To kaga muna shirye da mu zauna da dilolin, amma kuma in ya zama cewa kasuwa kamar yadda yake gani yanzu kasuwar ta zama normal ko ina ana sayarwa haka, to kaga shi kenan.
To kowace irin muhawara al'umma suka yi akan batun ta Facebook, ga Baba Gaza ya shigo.
Abba Jesse inda bai ce ai dama ba iya shugabannin sama ne suke da laifi ba, har da na ƙasa, sai dai mu yi ta addu'ar Allah Ubangiji ya sa mu gyara idan za mu gyara ɗin. Safiyanu Mustapha ga ya ce alhajin Allah ƙasar nan fa duk halin mu ɗaya daga shugabannin 'yan kasuwar har da ma mu mabiya, ya kamata mu ji tsoron Allah. Rusulani Shehu Kibi ya ce gaskiya wannan lamari babu daɗi, muna kira ga 'yan kasuwa da suke azabta da talakawa wajen ƙara farashin kaya, kuma kayan ma wanda tsoho ne ku sani fa. Don mutumin da ya sauƙa al'umma annabi tabbas shi ma Allah zai sauƙaƙa masa. Akasin haka kuma na bar ku ku kintata da kanku. Zangis M Abdullahi ya ce ai a Najeriya mutane kaɗan ne masu tausayi, kowa dama ce bai samu ba. Kuma dan Allah kada su ji tsoron Allah su rage su barta a haka ko kuma su ƙara ma ƙarawa. Ali mai Chelsea dan Maliki ya ce Baba Suda da yawa daga cikin 'yan kasuwar mu ba su da imani, daga nan sai ya fashe da kuka. Amma dai a ƙarshe ci gaba da cewa fatan mu Allah ya kawo mana sauƙin tsadar rayuwa da ake fama da ita a Najeriya. Sunusi Sani Dala ya ce da an kira ka da sunan musulmi sai ka ce kai ne, ka ce kai ne ahalin sunna, ka ce kai ne masoyin manzo, ka ce kai ne masoyin ahalin baiti, amma zuciyarka ba tausayi, kuma kai ne hada zagin shugabanni ka ce musu azalumai bayan kai ma azzalumi ne. Allah mun tuba, Allah ka sauka mana. Alkasim Isaac Duku ya ce duk wanda ya tsananta wa talakawa Allah ya ƙwace arzikin da ya bashi, kuma a gaskiya wasu daga cikin 'yan kasuwa ba sa jin tsoron Allah, sai dai Allah ya kawo mana sauƙi. Shamsiya Abbas ta ce wallahi ba sa tsoron Allah, babu imani a wannan lamarin. Ya Allah duk wanda yake da sa hannu wajen kuntatawa al'umma, Allah mun kawo ƙararsa gare ka, Allah mana maganinsa, ka kuntata musu su ma a rayuwa. Alkasim Ishaq Duku ya ce mafi yawa daga cikin 'yan kasuwa su ne matsalar mu, hatsarinsu ya fi na bakin maciji, Allah ya kawo mana ɗauki. Imrana Idris Unguwa uku ya ce mafi alkhairin kasuwanci shine wanda aka siya da sauƙi kuma aka sayar da sauƙi. Allah ya sa mu dace, amma fa 'yan kasuwar sun ga masu mummunan nufi ku ji tsoron Allah, kada ku manta za a mutu kuma akwai hisabi. Wasu kayan daga cikin sakonnin ra'ayinku na wannan rana masu sauraro kaɗa a wannan maudu'i da basu da ya kawo. Sauran ɗinki gare ka.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995, muna dakonku. Kuma gabanin mu rufe batun zargin fakewa da zanga-zangar ta lumana a yabin da bai kamata ba wajen zambaɗawa malan talaka kuɗin kayayyakin masarufi. Bari mu ji yadda su ma wasu suka fake da zanga-zangar ta lumanar suka lalata dukiyar mutane da ta gwamnati, kai ka jashe su ma dukkan warja ce. Domin dai ɓarnar da suka yi a garin Wudil ta ɓata ran shugaban riƙon ƙaramar hukumar Hajiya Bilkisu Yakubu Indabo.
Sun ɓata mana kaya a Wudil, kama daga kan secretariat, suka je zonal office, suka je zauren sulhu na Wudil, suka je Kasko store ɗinmu da muke ajiye abubuwan amfani, ingantattun kekunan ɗinki ba wanda ake a Najeriya ba.
Fertilizer ɗin mu, taki kenan, sun zo sun sace shi ya kai kimanin 2,454. Suka sace kujerun mu gaba ɗaya a cikin secretariat Wudil. Ba na tunanin lokacin da aka yi abin da zaka samu abin 200. Ba su bar mu haka ba, suka ci darki. Talakawan mu sun fito da kayan abinci suna siyarwa a darki. Suka afka musu, suka kwashe abinci. Shagon da yake a rufe aka balla aka ɗiba abinci. Wannan barna da aka yi wa gwamnati, in Allah ya yarda, insha Allah sai ta zama ƙarin ɗaukaka da ƙarin zaman lafiya da ɗaukaka jihar Kano.
To har kullum fatan mu dai na mu haɗu mu gyara ne, mu dunƙule guri ɗaya, mu koma gurin Ubangiji mu gyara ayyukanmu, mu tuba gare shi. Tunda dai ita ƙofar tuban a buɗe take, duk wanda ya je gurin Ubangijin zai karɓe shi. Allah Ubangijin ya shirya mu gaba ɗaya, za mu ɗan tsayirta mu huta iya haka. Alabashi idan mun dawo daga kasuwar ta mu ta nan cikin gida ma ɗora.
A duniyar rayuwa, namiji uba ne abin alfahari da akan yi ado da shi a koda yaushe, kamar yadda 'yan adam suke sha'awar kwalliya da cancaɗa ado da suturta jiki don samun nishaɗi da jin daɗi. Shakka babu. A El Samad idan ana batun sutura, kwalliya da cancaɗa ado, maza ma ba a bar su a baya ba, musamman idan muka yi waiwaye a lokacin da mazan suke mazaje da suka yi yayin da ake kiransu gayu masu wando pantalo da tarin suma, wato gashi ciko Maroko da takalmin da ake yi masa lakabi da high heel, ga tabarau da hula zanna. Ko da a baya mun ce a El Samad komai na mata ne, a yau kuma muke tabbatar muku da El Samad for Men, wanda wuri ne na musamman a rukunin kantunan El Samad don faranta wa iyaye maza da samarin matasa 'yan kwalisa da kuma yara ƙanana manyan gobe. El Samad for Men matattarar cikar kamalar mazaje da nuna ƙasaita, wuri ne da bashi da na biyu a duniyar suturin mazaje masu kiran kansu maza a cikin mazaje. San kowa a kin wanda ya kasa kai kansa. El Samad for Men, wanda maza a yanzu suke yayi da nuna bajinta da burga daidai da zamani. El Samad for Men ɗaya ne tanganda goma a rukunin kantunan El Samad da ke kan titin Ibrahim Taiwo a Kanon Dabo, Nigeria. El Samad for Men wuri na musamman da mazaje. A El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka.
Marabanmu. To a nan kuma wani yaro ne shiru-shiru baya kula kowa, amma sai dai kullum sai je gefen makabarta ya zauna shi kaɗai yana yin wasa. Ai kuwa wata ran ya je makabartar yana yin wasan ana ganinsa, amma kuma kan a waiwaya a waigo an neme shi an rasa, in ji gyatuminsa.
Da ganin sa daga zuwan na bai kai minti 10 baka neme shi a karasa. Bakin gefen makabarta ne yake yawan zama ma daman gaba ki ɗaya. A ne yake yawan wasan sa, baya zuwa ko ina ban da nan, baya shiga gidan kowa. Shi kaɗai yake zuwa yake dawowa.
To kamar ya kai shekara nawa ko tsawon wani lokaci yana zuwa wasa wannan gurin makabarta?
Ya kai shekara 1 zuwa 2 na zuwa gurin.
Misali in ya je shi kaɗai yake dawowa?
Shi kaɗai yake zuwa, shi kaɗai yake dawowa.
Amma an taɓa samun wani abu mai kama da haka?
Ba a taɓa samu ba sai wannan karan.
To wai shin yanzu ya akai hakan kuma yaya kenan, tun daga shi yanzu tsawon sama da kwanaki 15 ana ta nema. Kwatsam kuma sai gashi can ‘yan unguwa sun gano shi cikin masu zanga-zangar lumana a unguwa uku, bayan kuma ɗan yankin Ja'en ne.
Aka samu nasarar gano shi ranar 1 ga watan Ogas kenan, ranar zanga-zanga. Aka gano shi a wajen Na'ibawa.
Tabɗijan, to ko har da aljanun makabarta aka yi zanga-zangar ta lumana ne, Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo ya yi jawabi.
Aljanu ma za su iya shiga cikin nau'i na zanga-zanga, tunda ai su dama cutar da bani adama suke yi. Saboda haka duk hanyar da za su bi su cutar da dan adam za su bi. Aljani zai iya shiga jikin mutum ya sanya shi ya sha wiwi ko ya sha kayan maye, ya sa shi ya sata. Aljan zai iya shiga jikin dan adam ya sa shi ya aikata abun da ba a tunanin zai aikata. Kaga a kenan aljani zai iya iltibasi da ma a jikin mutum ya angiza shi ya aikata wani abu kamar wannan zanga-zanga. Tunda daman samarin nan galibin su ma mashaya ne, wasu kuma masu lafiya ne. To amma shaidanun za su yi amfani da waɗanda suke da mu'amala da su a jikinsu su angiza su su aikata barna da sace-sace.
Gaba ta biyu shine akwai yiwuwar aljanin ne suka tafi da shi ko kuma dai ba lallai aljanin ba ne?
A gaskiya ga dukkan alamu wannan yaro aljanu ne a jikinsa, kuma su suke tafiya da shi yake wuni a makabarta ɗin nan, su suke yawo da shi duk inda suka dama, ba sa zalunci irin nasu. Ai da man duk inda yake guri killatacce, misali kamar makabarta, ai da an fi samun aljanu a gurin. Hasali ma akwai aljanu da ake ce masa jinnul maqabir, aljanin makabarta. To gaskiya abin da ya fi dacewa ga su iyayensa su taimake shi, a riƙa yi masa addu'a kullum in zai kwanta, a karanta masa ayatul kursiyu ko da kafa 41 ne, uban ya karanta masa ko uwar ta karanta masa. Haka ma idan gari ya waye a sake karanta masa ayatul kursiyu kafa 41 a fili yadda kunnensa zai ji wannan sauti din.
To ya zuwa Yanzu dai da ya riga ya dawo gida, gyatuminsa ya ce bai fara barinsa yana fita ba, saboda yadda yake zargin ƙwaƙwalwarsa ta manta komai gaba ɗaya.
A ni har zuwa yanzu dai ban fara barin sai fito ba, sai ina tunanin kai ya zama marin ya sa ba da kolin ina je ina zagaya da shi, zan ce ka san nan, ka san nan, ban sake shi har yanzu ya fita ba saboda ina tsoron kai ya je ya marin sa bai dawo anguwa ba sosai, har yanzu ban sake shi na yawo ba.
Ok, kana ganin ya manta wasu abubuwa na unguwar da ma sauran wasu bayanai.
Eh, shi yasa nake tafiya da shi in ce ka san nan, ka san wani, haka in ke masa.
To fatanmu dai Allah Ubangiji ya kiyaye gaba amin, za mu tsallaka wata unguwa a nan Kano, inda aka lura da wani gida mai kama da ba kowa a cikinsa, ashe sai cikin dare ake yin kai kawo ai ta yin kara kaina ana sakarabtu da baƙin aure a cikinsa, ana ta hayya hayya. Ƙarshe masu faɗar gaskiya a unguwanni ba ‘yan tsirku ba suka kai rahoton abun gun dagaci. Shi kuma ya ɗaukaka zuwa ƙurin ‘yan hizba, ai kuwa an je an yi ba ta kashi.
Kowa ya kama gidan da kowaye mai gidan da kowaye suke cikin gidan, insha Allah za mu ɗauki mataki a kai. Duk inda aka ana wata baɗala, wani gida ne an kama shi ba a san wanda ya kama ba, wani gida ne aka mai da shi na shashanci na alfasha, a zo a sanar da mu kuma duk masu unguwanni da duk daga tayi da duk wasu masu uban ƙasa, wannan gudunmawar muke so.
To bayan kamo sun dai an yi musu tambayoyi a shalkwatar hukumar Hizbar.
Ya sunanki?
Umaira.
Umairawa.
Muhammad.
Daga wani gari?
Jigawa.
Shekarun ki nawa?
21.
Ina kika zo?
Kano.
Gurin wa?
Robas.
Me ya alaka ku da shi?
Mutunci. Kawai dai ya kama mu.
Ya kama muku wannan ɗaki. Ku nawa ne a cikin ɗakin?
Mu biyu.
Kwanan ki nawa?
Sati na guda.
Ya sunanki?
Fatima.
Kwanan ki nawa a Kano, Fatima?
Gaskiya na daɗe.
Wane ne ya kawo ki?
Na daɗe. Saurayi.
Saurayinki daga ina?
Adamawa. A hannunsa ya ajiye ni, ɗaki ya kama mana muna kwana mu.
Ita wannan Aisha waye saurayinta? Ɗayar Aisha.
Saurayinta soja ne.
Wanda kullum abin da yake bani takaici, dukkaninsu babu ɗan Kano. Su kansu wanda suka ajiye ɗin ba 'yan garin ba ne, ba mazaunan garin ba ne, ba a garin suke aiki ba. Waɗanda su ma suka ɗauko ɗin ba 'yan garin ba ne, wasu daga Yobe ne, wasu da Jigawa ne, wasu daga Maiduguri ne, amma haka aka kawo suna so su ɓata mana gari.
To mataimakin babban kwamandan hukumar Hizbar Dr. Mujahideen Aminuddin Abubakar ya ce sun fara faɗaɗa bincike a kai da gwaji na lafiya ko sun ɗauki abar. Alabashi idan an tantance sai a gayyato magabatansu ko ina suke. Allah Ubangiji ya kiyaye amin. Za mu je ga Husna Suleiman Ɗanladi ta kawo mana fannin nan namu na.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne akan wani abu wanda al'umma suke ci. Amma sai dai wasu daga cikin al'umman ba su san me ake kiransa da shi ba. Kan hakan ne muka zagaya don jin ko menene baro?
Baro, Allah ban san me baro ba. Gaskiya ba na iya cewa me baro ba. Ban taɓa jin ma kalmar baro ba sai a bakin ki ma ni.
Zai zama kamar roƙo kenan. Turanci na baro.
Gyaɗa.
Kamar dai wani abu ne dai da ake amfani da shi a da, kamar tulu haka.
Gaskiya kamar dai abu ruwa haka dai haka wanda ake taruwa haka da shi.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, masanin Hausa ne a Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani kan menene baro da ma yanda yake.
Baro dai a taƙaice za a iya cewa wani ɗan itaciya ne na bishiyar kanya wanda ya bushe, wani lokaci yana makale a jikin bishiyar, wani lokaci kuma yakan faɗo a sakamakon iska ko kuma raɗowa zuwa ƙasa. Sannan kuma baro ɗin nan a wasu lokutan akan ci shi don sha'awa, kuma mafi akasari a ƙasar Hausa yana zuwa ne a lokacin bazara, lokacin da kanya ta nuna, to wacce kuma bata nuna in ba ta bushe a jiki, wannan shine ake cewa baro.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To yanzu kuma sai gwarancin yara tare da jakada Abubakar Sabo.
A fannin namu na gwarancin yara, tafa muke da gwarancin wata yarinya mai kimanin shekaru 2 mai suna Amra, wacce bayan ta gwaranta gwarancin nata sai kuma mahaifiyarta Alawiya Ibrahim Buhari ta yi ƙarin bayani akan abin da take faɗa a gwarancen.
Kaya.
A nan tana nufin kaya.
Abu ne lalata.
A buɗe alawa.
Apate.
Nan kuma tana nufin arfacce.
Inta.
Makaranta.
Aiki.
A nan tana nufin takalmi.
Sai kuma Allah ya kai mu wani makon za a ji mu da ɗori akan gwarancin nata, tunda dai Ta gwaranta da yawa. Abubakar Sabo, Baba Suda.
To kafin mu karkare, fitacciyar cibiyar bayar da magungunan gargajiya da tsarin musulunci a zamanance ta Mamman Adam Islamic Health Center da ke Ɗorayi garejin Kamilu Bositop ta sake shirya gabatar da tallafin duba marasa lafiya na musamman, domin agazawa masu fama da lalurori iri daban-daban, kama daga kan sanannun cututtuka na yau da kullum da ma waɗanda suka shahara wajen wahalar magani na fili da na ɓoye, kai har ma da waɗanda suka keɓanta da maza ko mata. Wata ƙungiya ce dai mai son agazawa lafiyar al'umma ta ɗauki nauyi fi sabilillahi. Domin cin gajiyar tallafin sai a ziyarci cibiyar ta Mamman Adam Ɗorayi garejin Kamilu a yanki kati a kan ₦1,000 kacal. Amma ganin likita da gwaje-gwaje da kuma dukkanin irin magungunan da lalurar mutum take buƙata kyauta ne. A ranakun Asabar da Ladi masu zuwa, wato 10 da kuma 11 ga watan da muke ciki na Ogas, tun daga ƙarfe 8 na safe har zuwa 5 na yamma. Domin ƙarin bayani ko ɗaukar nauyin wanda za a yi a nan gaba, sai a kira lambar waya 08060250051. Marasa lafiya sai a yi hanzarin cin gajiyar wannan tallafi na duba marasa lafiya tare da ba su magunguna a kyauta a cibiyar Mamman Adam Ɗorayi garejin Kamilu, da fatan Allah Ubangiji ya ƙare mu da lafiya, za mu ƙarƙare shirin na wannan rana iya haka. Yakubu Ibrahim Dogarai ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.